أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون.
Daga muryar 'yan tsangaya muke kawo muku tattauna wanda muka yi da shugabannin 'yan tsangaya akan ƙalubale iri daban-daban da ke tattare da wannan ƙungiya a faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Ku biyo mu a wannan shiri namu mai suna Muryar 'yan Tsangaya.
A yau muna tare da shugabannin Muryar 'Yan Tsangaya, wanda da shugabanninsu da kuma magoya bayansu. Na farko shugaba, bari mu fara da gare ka.
Sunana Muktar Alhafizi.
Sai mataimakinsa.
Misbahu Aliyu Babagwani Shatima.
Sai
Sai Gwani Ahmad Suka yi Rijikila.
Assalamu alaikum. Sai Gwani Isa Ishaqa wanda aka fi sani da Ɗan Bici. Assalamu alaikum.
Haris Ali sunana.
Masha Allah. To kafin mu koma ko ina, za mu fara wannan daga shi kakakin wannan ƙungiya, wato Gwani Haris. Zai mana bayani akan menene tsangaya da manufofinta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Haris Ali, a PRO na Muryar 'Yan Tsangaya. To, me tambaya tambaye ni akan menene Muryar 'Yan Tsangaya. To alhamdulillahi, Muryar 'Yan Tsangaya a ƙungiya ce wadda wasu gagaruman alarammomi, matasan alarammomi suka haɗa ta, kuma domin tabbatar da duk abin da yake a ci gaba ne abin da ya shafi tsangaya, da kuma wayar da kan 'yan tsangaya, da kuma kawo dukkan wasu al'amura da suka shafi duk abin da ya zama cigaban tsangaya, insha Allah ta'ala rabbi.
Matsayin wannan ƙungiyar, dangantakarsu da fim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa shi PRO ya faɗa, Murya 'Yan Tsangaya wasu gungun matasan masu kishin Alkur'ani ne da kuma makarantun Alkur'ani. Muka fito domin nuna duk wani abu da ya kamata mu yi don ba da kariya gwargwadon abin da za mu iya akan abin da ya shafi Alkur'ani da makarantun Alkur'ani da kuma mahaddata Alkur'ani da almajiransu. Kamar yadda aka sani, kwanakin baya an yi maganganu akan cewa Murya 'Yan Tsangaya sun ce za su fara shirya fina-finan Hausa, wanda har aka yada a kafafen yada labarai. Wannan magana ta ɗan tada ƙura sosai, ta yadda da yawa wasu daga cikin 'yan uwanmu ahalin Alkur'ani suka fito suka yi ta maganganu akan haramcin yin wasan Hausa da sauran abubuwa makamantan wannan. To amma alhamdulillahi, abin da muke nufi da wannan shine zamani ya zo wanda ko da yaushe ake kawo mana hare-hare domin ɓata harka Alkur'ani da harkar tsangaya, wanda kowa ya sani, dukkanin mai bin fina-finan Hausa, musamman series film wanda ake mai dogon zango, ana haska wasu masu tsangaya da almajiransu da matan malaman a matsayin waɗansu mutane marasa tarbiyya ko kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba. To mu a matsayinmu na almajiran Alkur'ani muna ganin wannan wani cin zarafi ne, wanda kuma a doka ta ƙasa mun san an ba kowa dama ya yi abin da yake so ya yi, matuƙar abin nan babu cutarwa a ciki. To sai muka ga su wayannan masu yin fim kamar sun samu lasisi ne kuma da izinin hukuma suke yi. Hasali ma sai an tace fina-finansu kafin a sake su su shiga gari. To amma duk da wannan tacewar da ake, mu ba a tace mana wannan gurare da muke ganin ana mana ɓatanci ba. To sai muka ga cewa me ya kamata mu yi? An ce idan an jefe ka da wani makami, to idan za ka rama, kai ma ka rama da makamancin irin wannan makamin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani: "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Sannan a hadisi na manzo Allah, idan muka duba za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu." Ba a sanar da shi waƙa ba, Kuma waƙa bata kamace shi ba. Amma duk da haka, a lokacin da Ƙuraishawa suke yin waƙoƙi na zambo ga manzon Allah, Annabi alaihi salatu wasallam yakan kira Hassanu bin Sabit ya ce, "Hassanu, ka yi waƙa, kai ma ka mayar musu da irin abin da suka yi mana." Kaga Annabi ba mawaƙi ba ne kuma shi baya waƙa. To amma saboda waƙa aka yi manzon Allah zambo, aka wato zambo ga addinin Musulunci, sai Annabi ce, "To kai ma ka yi waƙa," bi ma'ana misilin bi misilin. To sai muka ga cewa tun da fim ake yi ake ɓata mu, to mu ma bari mu zo mu yi fim domin mu faɗi yaya tsangaya take, yaya almajiran tsangaya yake. Wannan ba yana nuna cewa ni ne darakta ko ni ne producer ko kuma ni ne cikin fim ɗin ba. A'a, watakila zai iya yiwuwa mu samu masu harkar fim ɗin, mu ce duk wanda yake so ya yi harkar fim da yake da sha'awar ya nuna yadda tsangaya take, to ya zo ya same mu, mu gaya mashi ga yadda tsangaya take, ga yadda aramomi suke, ga yadda ake kiskali, ga yadda ake zaman misali jadare, ga yadda ake tashe, ga da sauran abubuwa. Sannan fim dama babban abin da yake nunawa aƙiba, ƙarshe. Shi yasa ko a fina-finai na Indiya za ka ga idan duk an gama hayaniyar da za a yi, a ƙarshe yana ƙarewa ne a gidan boss. To sai mu ga cewa to shi ɗan tsangayan nan ƙarshensa yake kasancewa. To shine abin da muke nufi, amma ba wai mu shiga fim ɗin ba. To amma duk da haka kuma sai muka samu wasu matasa da suke ganin cewa to su fa in ta kama su shiga fim ɗin ma kuma su alarammomin ne za su iya shiga. To sai nake ganin to idan mun tashi irin wannan fim ɗin ma, misali in ta kama za a yi, akwai fina-finai da ake yi a ƙasashen Turawa da Larabawa. Misali, an yi wani fim da yake nuna rayuwar Imam Bukhari, kowa ya sani. An yi fim na Annabi Musa, an yi fim na tarihin su Sayyidina Hamza, da yawan mu duk mun gani, sama da shekara 30 ana nunawa. To sai muka ga cewa wannan fina-finan da aka yi ya haskawa waɗanda ba za su iya karanta tarihin Sayyidina Hamza da yaƙin Badar ba, su gaya ga yanda yaƙin Badar yake. An ɗauko tarihin Bukhari an yi fim ɗinsa, Annabi Yusuf an yi fim ɗinsa alaihi salatu wassalam. To mu sai mu ɗauko wani alaramma ko wani gwani, sai mu ƙaddara cewa wannan gwani wane ne, wani babban malami mashahuri wanda ya shahara, kuma a ƙarshen shi ya zama kowa yana sha'awar shi, yana burge mutane. To sai mu ɗauko rayuwarsa, sai mu yi tun daga farkon tasowarsa da yadda yake darasu da yadda gurin malaminsa da kuma yadda Allah ya ɗaukaka shi ya zama wani. Hikima a nan shine don mutane su fahimci yadda rayuwar alarammomi take da kuma yadda aƙiba su, ma'ana ƙarshen su, yake kasancewa. Domin dama shi malamin Alƙur'ani yakan fara da kaɗan kaɗan, yana girma yana ƙara daraja, yana girma yana ƙara daraja. Da yawa lokacin da mutum ke karatu yana ƙarami, wani ma takura mashi akai. Amma daga lokacin da ya fara hankali, ya sa abin a ran shi, yana girma, ya zo ya aure, ya tara iyali, ya kafa tsangaya, yana girma yana ƙara daraja, yana mutuwa sai ka zana cewa radiyallahu ta'ala anhu. In banda malaman Alkur'ani ba wanda suke da wannan. To shi sa muka ganin cewa in muka yi hakan, kamar wata hanya ce da za mu ba da kariya, mu ba da mata mu irin gudunmawar. To wannan dai shine yanzu abin da muke kai, kuma muna ƙoƙari mu ci gaba da ba da gudunmawa, domin za mu ci gaba da shiga duk inda ya kamata mu shiga, lungu da saƙo, domin mutane su fahimci inda aka sa a gaba. Kamar yadda a yanzu babu wata hanya da ake haska abubuwa da yake saurin karɓar saƙo ga jama'a irin harkar fina-finai, domin yanzu mutane mafi yawanci ba sa yin karatu amma suna yin kallo. To a ta kallon nan sai ga an nuna wa mutane haƙiƙanin yadda lamarin tsangaya yake. Wannan shine abin da muke nufi insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Misbahu Aliyu Babagwani Shatima. A dangane da batun abin da ya faru a satin nan na Gwani Musa da ke Wailari, to muryar 'yan tsangaya ta yi tattaki kafa da kafa, ta je ta samu makotan Gwani Musa, ta tuntuɓe su menene halayyar Gwani Musa. Wasu daga nesan unguwar Gwani Musa, muryar 'yan tsangaya ta tambaye su wane ne Gwani Musa. Dukkanin wannan abin da ake tuhume-tuhume, muna ƙara kira da jama'a su ji cewa ba haka ba ne. Wannan abin ba shi da alaƙa da abin da ake zargi da Gwani Musa. To amma har kullum mutane idan ba a wayar musu da kai akan abin da yake na propaganda ba, sai su dinga ɗauka kamar wani mutum ne wanda ya zo ya aikata wani gagarumin abu. Amma ita hukuma a bigicenta na adalci, in Allah ya yarda muna kyautata mata zaton za ta yi adalci akan wannan lamarin. Da farko dai Gwani Musa ya kamata mutane su fara kallon kafin wannan abin ya faru wani irin abu ya aikata na alkhairi a rayuwarsa. Mun je mun yi bincike, mun gano adadin mutanen da Gwani Musa ya kyankyasar ma da ta Alƙur'ani. Duk wanda ya ce maka su su kaza ne, to yayi ƙarya.
Shi ma bai isa ya gaya maka adadin su ba. Sannan adadin mutanen da Gwani Musa kangararru, wanda da taimakon addu'o'i, da taimakon tsayawa da kulawa a kan lamarinsu, yasa suka zama mutane, suka zama ba 'yan ta'adda ba, ba gurɓatattu a cikin al'umma ba. Wannan alkhairai ne wanda ya kamata a kalli irin wannan alkhairan. Maƙotansa su ne mutanen da ya kamata a ce duk lokacin da zaka ji labarin mutum mai kyau ko akasin haka, a wajen maƙotansa zaka fara ji. Mun je mun tambayi maƙotansa, sun tabbatar mana da cewa ba wani abu da ake zarginsa da shi wanda aka dinga yaɗa wa mutane cewa wannan abin haka ne. To kiran mu ga hukuma, muna kira ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, da wannan abun a yi adalci, a bibiye shi, a yi tsari mai kyau na yadda za a gudanar da cewa don idan wani abu ya faru, to kafin a kalli wannan abun a fara kallon menene alkhairan da wannan abin ya samar. Wasu suna ta yaɗa cewa za a rufe makarantar Gwani Musa, za a rufe makarantar Gwani Musa. Ni a shawarar da zan ba gwamnati, ko kuma mu a muryar 'yan tsangaya shawarar da zan ba gwamnati, rufe wannan makarantar ba alkhairi ba ne kuma ba fa'ida ba ne. Domin menene? Abin da za a fara kallo, wa'ina mutane ne wa'anda Gwani Musa ya kyankyasar, wanda da kafin da Allah bai kaddara zuwan su wajen Gwani Musa ba, wani irin mutane za su zama? Gagararrun mutane, lalatattun mutane. Amma cikin hukuncin Allah, shiryar Alkur'ani ya sa suka zamto nagartattun mutane. To wannan shine fuska ta farko. Fuska ta biyu, ina kira ga mai girma Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya kara masa lafiya, da ya shiga cikin wannan lamarin. Wannan lamari ne wani abu mai saurin sauƙaƙewa, ma'ana mai saurin gane ina gaskiya take, ina yaɗa-yaɗar maƙaryata ko kuma masharanta take. Wannan abu ne wanda duk wanda ka ji ya faɗi wannan abun kawai yana faɗa ne ya gani a midiya, ko kuma ana faɗar abin ne kawai wane ya ji ga wani. Amma ina mai tabbatar maka mu mun je mun binkita, mun yi bincike, kuma ina mai tabbatar maka da a ce mun tabbatar wannan abubuwan da ake zargin Gwani Musa da shi, wallahi azim mu ne za mu fara ba da gudunmawar yadda za a yi a hukunta shi hukuncin da ya dace. Amma saboda ban tabbatar da wannan abun ba, za mu yi tsayin daka. Muna kira ga gwamna, muna kira ga sarki, muna kira ga shi kwamishinan addinai Baba Enforceable, da duba girman Allah a yi adalci akan wannan lamarin. To wannan shine kira ga muryar 'yan tsangaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai saurare zai so ya ji manufofi na ita wannan ƙungiya da kuma ainihin inda kuka sa gaba na wannan ƙungiya ta 'yan tsangaya.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na'am, sunana Gwani Ahmad Sukairiju Kila. Alhamdulillahi, kamar yadda mai tambaya yake tambayar cewar zai so ya san menene manufa ta wannan tafiya na muryar 'yan tsangaya. Duk da PRO ya gabatar da manufa ta wannan tafiya ta muryar 'yan tsangaya, to abin da zan ƙara faɗa, manufanmu bai wuce alkhairin da muke kallo wa duniya da kallon wa ƙasarmu da kuma manufa wanda Alƙur'ani yake nunarwa cewar Alƙur'ani shine abin da ya kamata a ɗorar da kowace irin tarbiyya a kansa, wacce ba za a samu wani irin kuskure ko mi ƙanƙantarsa ba. Manufarmu shine muna so hukuma, gwamnati ta gane cewar Alƙur'anin nan shine kaɗai hanyar da za a bi a samu ɗorewar zaman lafiya, a samu ɗorewar tarbiyya. Ko da an ga wani abubuwa cikin kuskure ɗan ƙalilan a cikin tafiya ta Alƙur'ani, to kamar yadda mai girma mataimakin shugaba ya yi magana, yake jan hankalin gwamnati, yake jan hankalin masarauta, yake jan hankalin mai girma kwamishinan addinai akan a yi bincike na adalci. Duk abin da aka ji an faɗa a tafiya ta tsangaya, a gane menene gudunmawar da Alƙur'ani yake bayarwa kafin a aibatar da abubuwan da ake furtawa marar daɗi. To wannan shine dalilin da ya sa muka canme waje ɗaya matasan alarammomi domin mu wayarwa da duniya hankali da ƙasarmu da maƙotan ƙasarmu da koma ina ne, yanda za mu nuna musu cewar Alƙur'ani Shine kaɗai hanyar da yanzu ta rage mana wacce za ta tabbatar da zaman lafiyar duniya, za ta tabbatar da tarbiyyar duniya, za ta tabbatar da dukkanin abubuwan da ake nema na alkhairi. A yadda muka ɗau wannan abin, babu wasa, babu wani kuma abu da ba za mu gabatar da shi a cikin Alƙur'ani ba. Alƙur'ani shine kaɗai hanya guda ɗaya wacce babu wani abu sai alkhairi a cikinta. To wannan shine manufa da take tafiya a cikin wannan tafiya tamu ta Muryar 'Yan Tsangaya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Isa Ishaq, wanda aka fi sani da Gwani Isa Ɗanbici. Bayan haka, ni bayanin da zan ɗora a kai shine, na farko dai muna addu'a wannan ƙasa tamu, duba da yanayin da take ciki. Muna addu'a na Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ƙara musu adalci. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Bayan haka, bayanai sun gabata daga bakin mai girma ciyaman Gwani Muktari Alfafizi kenan, da kuma vice ciyaman nasa, Gwani Musubahu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni bayanin da zan yi na ƙarshe shine, waɗanda suke daga cikin al'umma musulmi da waɗanda abokanan zama waɗanda ba musulmi ba, muna musu fatan alkhairi, musamman su waɗanda suke mana addu'o'i akan waɗannan lamura namu da muke gudanarwa na wannan ƙungiya tamu ta Muryar 'Yan Tsangaya, wanda matasa ne wanda suka yi yunƙuri wajen su ga wannan ƙungiya ta Muryar 'Yan Tsangaya ta isar da wani saƙo muhimmi wa ƙasa gaba ɗaya da abin da ya shafi ainihin wato almajirai da alarammominsu. Kuma alhamdulillahi muna samun nasarori. Duba da yanayin nasarorin da muke samu nema al'umma annabi suke mana addu'o'i. Muna karɓar wayoyi a gida da waje, a duba da irin program ɗin da muke yi a na midiyoyi haka da suka shafi talabishin da gidajen rediyo. Alhamdulillahi, waɗannan addu'o'i da kuke mana, masu sauraronmu da kuma ganinmu, muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Kuma shugabanninmu, Allah ya ƙara riƙo da hannunsu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Alhamdulillahi, da wannan ne nake ganin ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, masu jinmu da ganinmu da kuma sauraronmu. Alhamdulillahi.
Kawo yanzu, Malam, wani irin nasarori kake ganin ƙungiyar nan ta 'Yan Tsangaya ta samu?
Muryar 'Yan Tsangaya, nasarorin da ta yi kaɗan daga ciki shine samun haɗin kan almajirai a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Muryar 'Yan Tsangaya ce kaɗai yanzu za ta yi take magana da yawu guda ɗaya. Duk abin da tafiyar Muryar 'Yan Tsangaya ta furta, to saƙon yana zuwa duk inda almajirai suke a faɗin ƙasar nan. Sannan dukkanin umarni da Muryar 'Yan Tsangaya ta yi, gaba ɗaya almajirai a faɗin ƙasa sun san cewa wannan abun daidai ne kuma shine daidai da tsarin su, suna karɓar wannan abun ya tafi yadda ya kamata. Kuma dukkanin wani hani da Muryar 'Yan Tsangaya ta yi, gaba ɗaya almajirai na faɗin Najeriya suna karɓar wannan abun su hannu akan wannan abun. Wannan babban nasara ce. Ina ganin babu wata tafiya wadda ta samu irin wannan nasarar. Babu abin da za mu cewa Allah sai godiya. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muryar 'Yan Tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa. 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 Muryar 'yan tsangaya, kowa. Muryar 'yan tsangaya, muna kowa.
بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تاتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. كري فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغوينا.